PDP Power! Kwankwasiyya amana! Daga Maura, daga Madobi, daga Bila, daga aiki, Kano, Kano! Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara. Dukan godiya da yabo da kirari sun tabbata da sarkin da babu wani sarki fiye da shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi matuƙar murna da yabuwa da farin ciki kasancewa ta a ƙaramar hukumar Bichi a yau. Babu abin da za mu ci da Allah sai dai godiya akan wannan tsari. Iyayen jam'iyya, shugabanni na local government na dukkanin wannan ƙungiya tamu, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Home and Away PDP Arewa Youth Mobilization ta zo muku da tanaje-tanaje musamman akan matasa da yara da mata. An yi initiating din Home and Away domin ci gaban mu kanmu na ƙasa. Ta ya za mu yi mu taimaki kanmu ba sai mun la'akari da mai babban riga da sitati ba, saboda an wuce wannan layi. A rayuwa dole sai ka tsaya ka yi empowering ɗin kanka kafin ka shigar da wani tukunna. Kai kanka sai ka faro a matsayinka na single man, sai ka empowering sannan ka shigo da wani. To me za ka yi na tunani? In ka buɗe tunaninka a rayuwa ka saka alkhairi, shine babban mafita. Ba abin da za ka yi a rayuwa sai ka saka ka taimaki mutum, sai Allah ya taimake ka. Mun yi initiating ɗin Home and Away dan yara matasa, young talent da kuma jagorori gabar da yamma, kudu da arewa, ba wa wannan tafiya gudunmawa da muhimmanci 100%. Alhamdulillah, kuma Allah yana taimakon mu akan tsarin tun daga kan local government, mazaɓa, zuwa har kan jagorori, har kan jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya san da tafiyarsa. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Cikin ƙanƙanin lokaci, duk da tafiyar da yawa daga shekara 2 zuwa yanzu, ba za a ce mata yanzu yanzu ba, kuma ba za a ce mata an jima ba. So da haka sai dai mu zai mai da ita a tsaka-tsaki. Matuƙar muhimmanci da na ga ƙaramar hukumar Bichi tana da shi a gurinmu, kuma ƙaramar hukuma ce mai ɗimbin tarihi a tsari na Kwankwasiyya gabaki ɗaya. Muga ya kamata mai farin zonin fita ta biyu, mun yi ta farko cikin azumi, na ce ta biyu mu sa ta cikin bayan sallah. In Allah ya nuna mana da rai, mu hallara garin Bichi saboda mu kai musu dafi na ƙungiyar Home and Away, mu ga wani ci gaba a bamu. Alhamdulillah, kuma na zo na ga iyaye majibinta lamari na siyasa kamar su Youth Leader, su PRO, wanda ba ƙaramin muhimmanci ba ne ga irin wannan manyan mutane a wuri. Ya nuna cewar aikin kuma yana karɓuwa. To me za ka yi wanda za ku nemi shawarwari a gurin iyaye, a zauna da jam'iyya lafiya, a zauna da mutanen gari lafiya, dukkanin jagorori a haɗa kai. Duk wani rudani ya dinga shigowa a ce wancan wancan, Home and Away ba ta magana ta wannan magana take, mu zo mu haɗa kanmu guri guda mu kai ci gaba ga al'umma. Ba a rigima a siyasa, duk mai rigima a siyasa baya nasara. Ma damar ba ka haɗa kai da tsari na jam'iyya ba, ku haɗa kai ku gudu tare ku tsira tare, duk a siyasa wahala za ka zauna kana yi. Jama'a, daga nan ba zan cika ku da yawan surutu ba, in sai bayanai zan ba ku miƙa uwar jam'iyya gaba ɗaya don ta expanding ɗin tunanin kowa, kuma mu ji yaya nauyin mu yake a tattare da ita. Duk da ƙaramar hukumar Bichi aba ce a Kwankwasiyya wadda tana da matuƙar muhimmanci. A nan garin aka yi mana abubuwa na alkhairi, muka samu gwamnati. A nan garin kuma aka kada mu a cikin gwamnati, amma darajar shugaba ta sanadiyar Home and Away za mu ƙara karɓar gwamnati a wannan garin in Allah ya so. Ina yi mana fata na alkhairi, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
PD.